Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Sabon darasinmu na yau zai nuna mana yadda za mu iya sa wani hoto namu ko kuma hoton wanda muke so akan home screen na Facebook ko na Messenger. Idan yau ka ziyo ka shigo wannan channel ɗin tamu, dan Allah kafin nuna ma wannan aikin yadda yake, ko kuma kafin nuna ma yadda za ka ɗora hoton ka a home screen na Facebook, kar ka manta ka yi min subscribing ɗin channel ɗita, sannan kuma ka yi min sharing ɗin wannan bidiyon na wasu 'yan uwa da abokan arziki akan Facebook ko Instagram ko wata social media da kake aiki da ita. Alhamdulillah, bayan ka shigo Play Store, akwai application ɗin da nake so ka shiga ka ɗauko. Kuma bari mu buɗe misali data. Wannan application ɗin ta shi zaka samu damar da zaka iya sa wani hoto da zai na fitowa a cikin Facebook ɗinka ko Messenger. Ma'ana shi ni ne na misali na buɗe Play Store, sai yanzu nan gungun da ake searching, shi rubuta designer. Designer ga yanan ya zo, Designer Tools. Wannan Designer Tools ɗin yana da matuƙar muhimmanci a ce kana da shi ko kuma kina da shi. Bayan kai downloading ɗin, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, zai nuna ma Designer Tools Overlay, sai ya baka damar gidan overlay. Ga nan ga jawaban sana, in ka ga dama karanta ma, ga dama ba dai zan nuna ma yanayin aikin yanda yake. Ko da a ce ba karanta shi ba, in dai ka kalli wannan tutorial ɗin tamu, ka ga yadda muka yi, zai zama na izina. Yau ga bayan ka shigo shi kamar haka, akwai gun da aka nuna ma ga yana including custom grid size. To ba ruwan ƙarshe, tunda size ɗinka sun baka option guda biyu, akwai na portrait, akwai kuma landscapes. Landscape shine wanda zai kwanta a kwance, wannan kuma portrait zai tsaya tsaye. To gashi already ma a portrait ɗin na sa hoto. To kai tunda sabo ne, za ga ya sama plus kwan wannan na landscape ɗin, na landscape. Sai ka zo ka taba kan wannan hoton in kana so ka canza hoto. Misali, sai in janyo haka, sai in zo in taba wannan hoton nake so in dora dama akai. Bayan na taba wannan hoton misali kamar haka, sai in janyo ƙasa, ga sun sama pick color. To ba ruwanka da shi, screenshot ma ba ruwanka da shi. Abin da za ka yi amfani da shi, wannan 100 opacity ɗin nan, sai ka zo ka janyo shi daidai yadda kake son hasken hotonka. To bayan ka janyo shi ka ƙure shi, nan gwani aka sama mark up overlay. To wannan mark up overlay din shine in kai hotonka zai na shiga duk wani kafa ta wayar ka, ko kuma in ce home screen, ko kuma ko kima ka ta shiga, inda matuƙar wannan ka kunna wannan wajen zai shiga. Ya kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi kamar haka, zai nuna ma wannan jawabin misali. To sai kai back gaba ɗaya. Idan kai back, ga hoton ka yana kan wayar ka, na gan shi. To abin da ya kamata ka yi shine ka masu zo ka shiga Messenger ka. Misali, wannan shine Messenger na, amma ni da Lite nake aiki da shi. Sai in buɗe shi. Bayan na buɗe shi, gashi nan wannan hoton, duk inda na yi na shiga yana abu na. Misali, bari in chatting da wannan, sai na sa masa salam ko kuma na wannan duk dai rubutun da muka yi da shi, rubutun bari danne hoton gaba ɗaya ba. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka iya sa hotonka a background. To misali, bari mu shiga Facebook kuma. Da na shiga Facebook kuma ɗina, sai nuna min shi kamar haka. Aga shi ma hoton gashi nan. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Kar ka manta dai kai subscribing din channel din Dan Gaske Tech, sannan kuma kai share din bidiyon sa saboda yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk inda ka shiga zaka ga yana baka wannan, ba zai taɓa gogewa ba, sai dai har ka je har kai ne ka ga baka san sa zaka goge. To ta zaka sauke wannan hoton da ka dora shi? Sai ka zo kan application ɗinka mai suna Designer Tools. Bayan ka zo ka bi duk situation da zaka yi ka dora wajen mark up ɗin nan, ko shi zaka goge, shi zaka kashe, sai ka yi back. Kaga wannan hoton ya sauka kan wayata. Wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka iya dora hoto akan Messenger ko Facebook. Nagode.